Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Mijin Aminiyata. Littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan, wato Aisha Yaya Tanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirinmu na baya mun tsaya ne inda muka ji Dakta ya shigo ɗakin cikin nuna kulawarsa a kan Ramla. Nan suka shiga kallon kallo shi da Dr. Zara. Wani irin kallon tuhuma dakta yake yi wa Dr. Zara, ya nisa sannan ya ce, "Sannu, yau ma kin zo ki ƙara cin mutuncinsu ne? To ina so ki sani daga yau ba ruwanki da hurumin matsalar Ramla. Ki bar ni na ƙarasa ladana." Yana gama faɗa ya juya a fusace ba jira ya ji abin da za ta ce masa. Baba Sa'ada Zee suka ce, "Ka yi haƙuri dakta, ka dawo mana, ka dawo don Allah." Wani dogon tsaki Dr. Zara ta yi wanda ya ba su dariya. Zee ta ce, "Ya kamata ki yi amfani da maganar da abokin aikinki ya faɗa miki. Kin ga mun huta da cin zarafinki, muna godiya sosai." Cikin sanyin jiki Dr. Zara ta fice daga cikin ɗakin. Da ƙarfi ta ja ƙofar, dukkansu sai da suka tsorata. Nan dai suka ci gaba da tattaunawa a tsakaninsu. A can ɗaya gefen kuwa, tunda dakta ya shiga ofis ya rasa abin da yake masa daɗi, ya yi shiru na ɗan lokaci kaɗan. Jiya an turo ƙofar cikin ƙarfi da ƙarfi, nan ya miƙe tsaye daga kan kujerar da yake zaune. Dr. Zara ce cikin fushi ta ce, "Ka kyauta, ka yi abin da kake so, kuma ka ji daɗi tunda har ka kunyata ni a gaban waccan matsiyaciyar 'yar ƙauyen. Ni za ka ci wa mutunci ko? To ina so ka sani, ni da kai matsayinmu ɗaya a cikin asibitin nan. Ka bar ganin na nuna ma so, amma ba laifina ba ne. Zuciyata ce ta jefa ni cikin soyayyar mutumin da ba shi da imani wallahi. Da kanka za ka kawo kanka wajena, kuma na yi alƙawarin ba zan sake zubar da hawayena a kan muradin zuciyata ba. Ina so ka rubuta ka ajiye a cikin ƙwaƙwalwarka, sai na jefa ka a cikin rayuwar da za ka gane kuranka. Ina so ka gaggauta rubuta wa Ramla sallama daga asibitin nan da kwana 2. Idan ba haka ba, tun kafin a je ko'ina za ka fara gane wace ce ni." Tana gama faɗa ta juya cikin sauri tana ƙoƙarin fita daga cikin ofis ɗin. Nan da nan Dr. Nasir ya shiga cikin damuwa da kiɗima ya ce, "Wai me yake shirin faruwa a kaina? Allah na tuba, astaghfirullah, Allah ka yafe min. Ta ko'ina ana nema na da sharri, ina zan sa kaina? Ko na haɗa kayana na bar musu garin na koma inda zan sami kwanciyar hankali da nutsuwa na gabatar da aikina yadda ya kamata." A can ɗaya ɓangaren kuwa, Ramla ce ta ce, "Ni kam ina jin daɗin jikina sosai, da ma gobe a sallame mu mu koma gida saboda irin ƙarfin da nake ji a yanzu. Bana jin wani ciwo a jikina sai dai abin da ba a rasa ba." "Haka ne Ramla, ni ma na fara ƙosawa, amma kin san ba mu muke yin aikin ba, su ne za su duba su ga yanayin jikin naki, in za a iya sallamar ki yanzu ko ba za a iya ba," in ji Baba Sa'a. Zee ta dubi Ramla, "Wai me kike ci na baka na zuba? Kin san dai zaman da kika yi a baya ba za ki ƙara maimaita shi yanzu ba. Kwantar da hankalinki, muna zaune za a kawo mana sallama." "Haka ne, sai kin iya magana Zainab, wato ke duk abin da mutum ya ce sai kin san yadda kika yi kika kwantar masa da hankali, kin iya jiya kalamai kamar wata 'yar jarida." Haka dai hirarsu ta kasance cikin nishaɗi. Idan lokacin sallah ya yi su yi sallah, idan an idar kuma a ɗora inda aka tsaya. Har dare ya fara yi. Baba Sa'a ta fara shirin tafiya gida. A nan ne Zee take roƙarta da ta zauna gobe a gida, kar ta fito, idan ma batun abinci ne za su siya tunda ba abin da ba a siyarwa. Baba Sa'a ta amince ba tare da ranta yana so ba, suka yi sallama da ita. Zee ta dubi Ramla ta ce, "Ina fatan kin fahimci dalilin da yasa na ce da Baba kar ta zo gobe. Ina so ni mu fara kashe bus ɗin tun kafin mu koma gida. Sannan ki ci gaba da bani labarin, na ga labarin ya ɗauko daɗi kamar rubutun labari." Wayar Ramla ce ta fara ƙara, Ta fara laluban inda take. Bin wayar ta yi da kallo, ganin sabuwar baƙuwar namba ce ta shigo. Hannu ta sa ta ɗauki wayar ta kara a kunnenta, muryar tana rawa ta ce, "Salamu alaikum." Ba ta yi aune ba ta ji saukar zagi a cikin kunnenta kamar saukar aradu. Ido ta zaro tamkar an shaƙe ta, ta ce, "Don Allah wace kuma mene miki kike faɗa min? Mene miki? Ki faɗa min dalilinki na yin haka." Zee ce ta fusgi wayar ta kara a kunnenta cikin fusata ta ce, "Towa wuya, da alama ke banza ce, tunda kin kira waya amma kin kasa furta magana ɗaya ta dalilin kiran. Ina son shaida miki, daga yau idan kika ƙara kiran wayar nan za ki gane kuranki. Idan har baki tanada abin da za ki faɗa ba, to kin ci kai baki da hankali." Ta kashe wayar ta ce da Ramla, "Wa kike tunani za ta yi miki haka a halin nan kina ta kanki? To koma wace ce, ni zan maganinta. Idan ta ƙara kiran wayar nan ta ajiye wayar a gefenta. Idan ta ƙara kiran wayar nan zan maganinta." Ta ajiye wayar a gefenta, ta kalli agogon da ke manne jikin bangon ɗakin. Ta ga misalin ƙarfe 12 na dare. Ta gyara musu inda za su kwanta, suka yi addu'o'i a tare suka shafa, kowannensu ya kwanta cikin zulumi. Cikin wannan dare, bayan komawa dakta gida, ya kasa aiwatar da komai, tunani ya cika masa zuciya, bacci ya ƙaurace wa idonsa. Ga ciwon son Ramla yana bijiro masa, ga masifar Dr. Zara da Khadija, kowannensu yana farautar rayuwarsa saboda biyan buƙatarsa. To shi kam ina zai sa ransa? Da me zai ji? Shin ana soyayya dole a cikin wannan zamani? Jiya ana kiran sallah asuba, ya duba agogon da ke hannunsa ya ga ƙarfe 5. Ya tashi ya nufi toilet da niyyar alwala, yana fitowa ne ya gabatar da sallah. Ya ɗaga hannu yana roƙon Allah. Bayan ya idar da sallah, ya yi wanka, ya fara shirin tafiya ofis. Nan ya ji wayarsa tana ƙara, hannu ya sa ya ɗauka ya kara a kunnensa. Kasa magana ya yi, sannan ya kashe wayan ba tare da munji ya ce cancel ba. Motarsa ya nufa, ya tashe ta, ya tafi ofis, ya doshi ofis jikinsa a sanyaye. A can asibiti kuwa, Zee da Ramla suka yi karin kumallo, suna gamawa ta kwashe kayan tas, ta gyara komai yadda ya kamata. Kowannensu ya fara shirin wanka, tunda yanzu Ramla ya jiki ya yi sauƙi, tana iya komai da kanta. Jikinta ya yi kyau sosai, sai ramar da ba a rasa ba. Nan suka zauna suna ci gaba da tattaunawa. Ramla ta kwashe komai ta faɗa wa Zee, ta kuma ce mata amana kar ta bari kowa ya san wannan sirrin, tunda Hauwa aminiya ce a wajenta. Za ta ƙara ba wa zuciyarta haƙuri ta sami mafitar da za ta zauna lafiya ba tare da kowa ya san halin da ta shiga ba a baya. Zee ta dube ta ta ce, "Na yi miki alƙawarin sai kin cimma burinki da kike mafarkin samu a rayuwa. Ki gane shi fa namiji ne, kuma yana iya auren mata huɗu. Allah ya halitta masa. Kuma idan kin yi kishi da Hauwa me, na san ko da Hauwa za ta ji wannan maganar za ta fahimce ki. Ai ta san ciwon so, ba wai bata sani ba. Ina so ki gane aminiya ba uwa bace, ba uwa ɗaya ce ta haife ku ba. A duniya kuka haɗu. Ni zan share miki hawaye. Na ji baƙin cikin da har sai da kika shiga wani hali sannan na dawo, da tuni kin samu inda hanyoyin da komai zai zo mana cikin sauƙi," in ji Zee. "A'a, kar ki soma haka, ba wai na faɗa miki ne don ki lalata mana zumunci da ita ba. Kin san bayyana sirrin nan kamar kin saka min wuƙa ne a cikin cikina. Please, bar maganar nan a zuciyarki, ko Baba Sa'a bana so ta sani, kin ji? Hauwa ta tsaya min da bani da lafiya da na shiga cikin wannan halin." Jin shigowar Dr. Zara ne yasa suka firgita, fuskokinsu suka cika da tsoro ganin a yadda ta shigo tana huci. Tsayawa ta yi a tsakiyar ɗakin tana nuna su da hannu ta ce, "Ina so nan da kwana 2 ku fara tattara inaku inaku don ku koma inda kuka fito. Ba na son ganin ku a cikin asibitin nan. Ganin ku tamkar an watsa min guba ne a kaina." Ta dubi Zee ta ce, "Ke kuma 'yar zaman banza, 'yar cafa bakin hajiya.
Da tamu da ke, na ga alama kanki yana rawa, amma zan tsayar miki da shi daidai, kina ji na ko? Maimakon ta ji sun faɗi magana mara daɗi, sai ta ji suna murna suna cewa, "Alhamdulillah, Allah mun gode maka na za mu koma gida mu huta." Ficewa ta a fusace tana cewa, "Gayyar tsiya, kun zo kun tare a cikin asibiti kamar kun sami gidan ubanku." Sai ta ce, "Kin ga wannan Dr. Zara, ba abin da ba za ta iya ba saboda mugun halinta ya bayyana. Ni na tsara abin da muka tsare mata, ni na rasa abin da muka tsare mata. Na ji daɗin hakan, amma muna jiran shigowar Dr. Nasir mu ji abin da zai ce shi ma. Anya ko ba ita ce take yawan yi miki waya waya ba tana zagin nan ba? Na ga abin nata da gaske, na ga fa abin nata da gaske yake," in ji Zee. "Haba Zee, ta ina za ta sami namba ta da har za ta kira ta zage ni? Kuma ma ni me haɗina da ita da har za ta yi min haka? Ki dai yi tunani akan lamarin, ina tunanin wata ce dai daban ta kira ni, ko na ce ba ni za ta kira ba, wayar ta shigo min," in ji Ramla. To haka ne, Allah dai ya ba mu nasara a cikin lamuranmu. Dakta ya shigo ofis ɗin shi, zama ya akan kujerarsa ya yi tagumi hannu bibbiyu, ya kasa aiwatar da komai. Shigo Dr. Zara ce ta sa ya dawo daga tunanin da ya tsunduma a cikinsa. Ta ci gaba da shigowa ba tare da ya bata izini ba, ta ce, "Dakta, na zo gare ka, ina so ka buɗe kunnenka tunda na lura kana da taurin kai, ka ƙi amincewa da buƙatata, amma ina so ka shirya karɓar komai." Tana gama faɗa ta juya ta fice. Dakta ya ce, "Dakta Zara, Dakta Zara, ki dakata ki ji abin da zan faɗa miki." Ta jiyo suna kallon juna. To masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai mu haɗu a shiri na gaba idan Allah ya kai mu a cikin littafin Mijin Aminiyata, littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan, wato Aisha Yaya Tanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad na karanto muku shi a daidai wannan lokacin. A yi sauraro lafiya. Kar a manta a yi subscribing sannan a danna mana ƙararrawa.